Assalamu alaikum. Sunana Hauwa Mustapha. Na zo daga ECWA Volleyball Team a Kano State.
To, a taƙaice za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihin ki dangane da wannan wasa na volleyball da kike fafatawa.
Ok. Na fara volleyball tun sanda nake secondary, wato JSS2 kenan a Ahmadiyya College. Malam Yakubu shine ya koya min volleyball. Da ina volleyball da basketball, amma na zaga cewa volleyball ya fi basketball. Inda dai in na ɗauki ball haka dai ba a zuwa ana cakuɗe ni, mutane suna zuwa kaina, like contact game ɗin nan bana so. So shi yasa na moving na je wannan volleyball.
Ana cewa wasan masu tsayi ne, ke kuma gashi baki da tsayi.
To, gashi nan dai volleyball dai ba wasa na masu tsayi ba. In dai basketball ne ai na basketball ma ai ana samun waɗanda ba su da tsayi suna kuma suna tura basket. Volleyball dai a taƙaice dai in dai kana da angle, kana da hannu kuma kana da strength a hannu zaka iya buga spiking ɗin ball ɗin, ai ba matsala, ba sai kana da height ba.
Mu dubi ɓangaren mata, me yasa irin wannan wasannin mata ba su fiye shiga cikinsu ba?
To, dalili da mata ba sa fiye shiga, wa'yansu maza su ce ai me mutane za su faɗa in an ga cewa suna buga volleyball ko suna ƙwallo. Ni ko in ce musu ai yana ƙara kuzarin jiki. It makes you stronger. Kuma ga mu nan mu mata in dai mun sake jikinmu a hakan ba shi da daɗi, ba shi da kyau. At least muna keeping fit time to time, ai shine yafi. Kuma wa'yansu su ce wai ai ba za su iya sa kayan sports su fito daga gida ba, wai su je inda suke buga ball. Na ce musu gani in dai zan je buga volleyball yanzu, ina sa kayana a jiki amma sai in sa a baya. In na iso inda zan buga ball ɗina sai in tuɓe in fara game ɗina. Ba wanda zai san cewa to na je buga volleyball ne ko ga inda nake zuwa.
Amma ke kin fuskanci ƙalubale daga gida da sauran al'umma?
A'a, banda gida. Gida dai babata sportswoman ce sanda take secondary. Ina ji na ɗauke wannan ɓangare daga wajenta. Amma dai mutane a area dai suna dai gani na ina ɗan fita ina dawowa. Sama da ta ko ni likita ce, haka suke faɗa mu a gida. Su ce likita, doctor, likita, amma ba su san cewa volleyball nake zuwa nake bugawa.
Ya zuwa yanzu, ko in ce me kika ɗauki wasan volleyball? Abu ne na sha'awa ko kuma ke ma kina so ki ci gaba da shi ya zama na hanya ta neman abinci?
Okay, both side dai gaskiya. Abu na sha'awa ne.
Ma'ana gaba ɗaya biyun kenan?
Eh, abu na sha'awa ne, kuma I'm hoping cewa insha Allah wata rana zan fita daga Nigeria in dinga bugawa countries like Egypt, Kuwait da sauransu dai.
Wace ce gwarzuwarki ko madubinki a ɓangaren volleyball?
Okay, wata South Korean volleyballer ce, Lim Minji, ita ce nake bi kuma she's very good. Kuma I'm hoping cewa one day insha Allah zan zama ita, in dinga bugawa yanda take yi dai.
Wace nasara kika samu mafi girma a ɓangaren volleyball?
A ɓangaren volleyball first sanda nake makaranta, wato BUK, da ɓangaren basketball nake, kuma wannan lokacin muka je Nuga Games ɗin nan. Da muka je Nuga a Osun State, state government that time, wato Kwankwaso, ya ce mana wai wanda ya suka zo suka shigo first position za a ba su dubu ɗari.
Na ɗaya kenan.
Eh, second position 70,000, third position 40,000. Muka zo na uku. Aka ba mu dukan mu 40,000 arba'in, wato mu players guda 12 kenan. Kuma wannan ɓangaren ma da ɓangaren hostel, in dai baka da hostel a BUK, in dai kana ɓangaren sports za a baka hostel. Da kuma ɓangaren wannan ƙasa, bautar ƙasa, wato NYSC. Da na je NYSC aka post ina zuwa Kwara, banda kowa a Kwara State. Na ce to maybe zan yi relocation, amma dai wata ta ce min wai ai bakin ce kin yi volleyball ba, ai a camp ana volleyball. Na ce ana yi? Wai ana yi. To da na ga cewa sojoji suna volleyball, na ce da Allah ina son in buga. Suka ce to bari su ga yanda nake yi. Da na buga na zo na ga cewa ni ce ma wacce ta fi duka mata da maza iya volleyball a cikin camp. To a hakan ma ina buga ina bugawa, platoon ɗin mu suka zo na ɗaya. Sai ka ga cewa wani instructor ya zo, me reg number ɗinki, me reg number ɗinki? Ni kuma ba su nake yi. Ba san cewa suna so in zo state ɗinsu in dinga buga musu. To da muka gama volleyball, da muka gama youth service ɗinmu a cikin camp, na ga cewa yawancin friends ɗin aka tusa su a cikin daji, ba sa locality da akwai mutane yauwa.
Ba sa cikin gari kenan.
Ni kuma aka kawo min da three different letters, aka ce ga nan, ga nan, ga nan, in zaɓi inda nake so in je. To Allah alhamdulillah, na zo na yi serving a cikin Kwara State Sports Council. A nan na yi service ina, suka bani accommodation. Sannan a cikin NYSC kuma muka je buga DG Cup.
Wato Abuja. First time da na je Abuja kenan, muka je wannan Central Stadium ɗin nan muka buga a Abuja. Muka represent Kwara State under NYSC.
Yanzu haka mata suna kallon ki, wani abu zaki da zaki kwaɗaitar da su don ganin su ma sun shiga cikin wannan wasa?
Ok, abin da zan ce wa 'yan mata, in ce muku wai in dai akwai abin da kike so ki yi, kuma wannan abin ba wai kina biyan kuɗi ki yi ba. Gwanda ma ki samu da interest ki fito ki yi abin da kike so ki yi a jikinki, because wannan exercise ɗin yana buɗe kwakwalwanki da kuma yana ƙara fitness a jiki. So zama a cikin gida, na san cewa it's okay, amma dai sometimes at least once in a week ki ɗan fito ki motsa jiki is very important.
Ɗazu kin ambaci wani abu, spiking.
Eh.
A wasan volleyball, me yake nufi wannan shi?
Okay, spiking a wasan volleyball yana nufin cewa a three touch ake da shi a volleyball.
Taɓawa uku kenan.
Ya taɓawa uku kenan. In an buga first, in an yi digging ɗin shi, sannan setter ɗin yana tsakanin net na opponent ɗinka, yana kallon ka, sai ya baka ball ɗin. In ya baka ball ɗin, sai ka ɗau hannu ɗaya, sai ka tashi, sai ka spike ɗin shi zuwa ƙasa.
To wannan bugun shi ne spiking ɗin kenan.
Eh, bugun ne shine spiking.
To muna godiya.